Kai ne
Allah kula da gabanka da bayanka.
Wallahi abin da hoton yau sai ya bani kawai shi.
Kana Allah gaji da kai Maulana.
Na'am, na'am ya shek. Normal haske yayi daidai.
Daga nan tukunna sai an auna.
In gani? In gani? In gani?
Amma dai ka ga dai
Wannan ka rage.
Amma ka ga wani abin da zai saka wani kai ma su
Wannan kan normal. A wannan reflection ne. Ai reflection.
Salati ga Annabi.
Amma za ka yi avoiding din.
كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على البشير النذير وآله المطهرين والمتمسكين بهم إلى يوم الدين. أما بعد، قد تقدم من حديث أبي كامل عن حماد بن سلمة عن عمار ابن أبي عمار من بيان سقي أم المؤمنين خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها الخمر لأبيها ونفرا من قريش عند زواجها بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Karatu ya gabata shekaran jiya na hadisin da na karanto mana wanda Abu Kamil ya ruwaita daga Hammad ibn Salama daga Ammar ibn Abi Ammar, suka ce Ibn Abbas ya ce uwar mu'mini al-Kubra Khadija radiyallahu ta'ala anha ta shayar da mahaifinta giya da wasu daga cikin manyan Quraishu da suka halarci ɗaurin aurenta da ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam. Faqad rawaw an ulaika siqatil maz'umina al-mutlaq alaihim aw al-mutlaq alaihim rijal as-sahih, mutlaq alaihim rijal as-sahih riwayat ukhra تشرح مرادهم هنا بقولهم هذا. Kamar da na faɗa in ba a manta ba ranar Lahadi cewa wannan magana da suka faɗa zaurance da at nafaran min Quraishi faɗa'imu wa sharibu hatta samilu, zaurance ne, akwai abin da suke son faɗa, yare ne wanda ake dan sai sani. Ta kira wasu jama'a na Quraishu, ai daga an faɗi jama'a na Quraishu a musulunce kowa ya san waye ɗaukakar Quraishu, wa za a fara faɗa in aka ce Quraishu. An kira Quraishu kuma sai abu ya zama a munasabar ɗaurin auren ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam aka kira wasu jama'a na Quraishu, daidai yake wannan da aka kama suna. To amma saboda fassara wannan zaurance na ga mu karanta wasu hadisai da za su fito mana da maganar shan giyan nan Hadafinsu ne kullum su nasabta shi ta dabara kai kai ci ga ma'aikin Allah.
Shi wannan.
Kuma wannan fasila ce da za ta fito wanda manufa fili zuwa yi a ƙarƙashin al'amuran nan da kullum nake yawan jan hankali cewa a kula. Akwai waɗanda suka ƙunsu a cikin wannan riga ta ilimin hadisi, suka yi aiki na yaƙar Annabi da rusa musulunci. An ce an kira Ƙuraishu a ina kuma ɗaurin auren Annabi. An ba su giya sun sha sun bugu. Wace ce ta ba su giya? Na Khadija. To wai farkon wanda zai fara sha? Angonta. Zai wannan walima wanda ake dansa baya gun ita dansa take. Wannan girkin dan wata yi in bai ci ba abun ta ba wanda ya ci. Giyar da aka ce ta dabawa, ta dabawa shi ta dabawa. To me abin da suke son cimma ƙarƙashin wannan ta'addanci? Shi ne za mu karanta wannan hadisai yanzu kafin mu wuce gaba kan batun fiƙihun ƙadiyyar saukar wahayi da al'amuran da suke ƙarƙashin ta wanda ya waje ba a san su. Mu fara da hadisi na 1571 cikin Muslim, hadisi na 4411 cikin Kubura ta Nasa'i, hadisi na 2631 cikin Musnadu na Ahmad bin Hanbali, hadisi na 2148 cikin Darimi, 2613 cikin Darimi, 1942 cikin Ibn Hibbana. Duba Baihaqi, mujalladi na 6, shafi na 11, da Sunanul Bagawi, Kitabu Sunna kenan na Bagawi, 2042, da Musnad da Abu Ya'la 2468, cikin Musnad na Ahmad bin Hanbali gu biyar tun daga 2041, 2190, 2978, 3373, duka a Musnadu na Ahmad ibn Hanbal. قال أحمد بن حنبل، أحمد بن حنبل يجي: حدثنا يعلى حدثنا محمد بن إسحاق عن القعقاع بن حكيم عن عبد الرحمن بن وعلى قال: سألت ابن عباس عن بيع الخمر. عبد الرحمن بن وعلى يجي: na tambayi Abdullahi ibn Abbas ga hukuncin sai da giya. Faƙala, sai Ibn Abbas ya ce: kana da Rasulullah. Kuma kuna ganin har yau suna ta kaɗa dai magana cikin gida ne, nan ma za su karɓi ta daga Ibn Abbas saboda kasancewarsa ƙani ne shi gun ma'aiki. Da aka sun san sarai yadda za su dinga zaɓar waɗanda za su dinga ɗora wa saƙo wanda ya shafi shakhsiyar ma'aiki don saƙon ya fi shiga. Yau ma daga Ibn Abbas za a kan shi ne an tambaye shi hukuncin sai da giya. Sai Ibn Abbas ya ce: قال ابن عباس: كان لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صديق من ثقيف. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na da wani aboki da a kabilar Saqif ko kabilar Daus. Falaqiyahu bi Makkata amal fati bi rawati khamrin yudiya ilayhi. Sai ya gamu da manzo Allah alaihi salatu wasalam, shi wannan aboki nasa, a shekarar da aka yi fatuhu Makka, yana ɗauke da tulun giya. Shi wannan aboki na Annabi, yahudiya ilaihi, zai wa Annabi hadiyar wannan tulun giya. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ya aba fulan. Sai manzo Allah ce masa: ya kai baban fulan, amma alimta anna Allah harama, baka san cewa Allah ya haramta shan giya ba?
A wani lafazin cikin Musnadu 2190, hal alimta anna Allah qad harrama ba'daka? Baka san cewa Allah ya haramta ta ba bayan tafiyarka, mana bayan rabuwar mu da kai? A kula da wannan lafazi. Shukran jazila. Shin baka san ba Allah ya haramta ta bayan mun rabu? Wato karatun shine kan arabu yana kawo ana karɓa. Yanzu bayan wancan kawo wanda kai an hana, yanzu ba a
Eh, yanzu an daina karɓa.
Kafin a yi wannan rabuwar kenan in ya kawo ana karɓa. Yanzu da ba za a sha ba kuma ba karɓa ba. Kenan da ake karɓa me ake da ita? A matsayinsa kuma na abu aka ce abokin annabi. Ai kaga dama kanka tambayi labarin mutum kalla abokinsa. Sai zama ɗan giya ne tatil, bai da kuma abin da yake na bajinta illa ya kyautar me giya, kuma aka ce abokin annabi. Abokin mashayi ya sunansa?
Mashayi.
Ya zo masa da kyautar tulun giya a Abul Fati ƙarshen rayuwarsa. Sannan ke gama ya an hana, yanzu an daina sha. Ba a da ka bayan tafiyar da kai aka haramta. Kafin wannan kenan ba haramta ba. Ya saba yana kawo ta.
Kuma ga abokin ba shi da suna.
Eh, ba a yi an ba a rufe ba. Wani aboki a Saƙif ko a Dausu, kaga ko da ɗan iska ka a Saƙif za ka mashayi ka tuna to shi ne a Saƙif ko a Dausu, kuma wai a matsayin abokin annabi, amma sunansa ma ba sani waye. Ai saboda ƙwarewa ne wannan. In suka ayyana waye abokin, ko dai ta tabbata ba abokin ba ne, ƙarya ta fito, ko kuma ta tabbata ƙarya suke mai, annabi ba zai abota da ɗan giya wanda bai da adiyar bajinta illa giya ya zama abokin annabi. La a jahiliya, la a musulunci.
Gaskiya.
To saboda haka aka yi wannan gwaninta a magana. Aka nuna wani ɗan giya ne abokinsa kuma mashayin giya kuma abokin annabi, bai da abin sha illa giya, bai da abin kyauta illa giya, kuma abokin annabi alayhi salatu wassalam. Wa fi lafzin da wa wani lafazin 2978, fa aqbala biha yaqtaduha ala ba'ir. Sai ya zo da ita yana ɗauke da ita kan raƙumi, ana nuna girman shi annabi ba ƴan kaɗan ba ce giyar. Tulun gawurtaccen tulu ne, ba zai riƙu ba, ba zai makalu ba, sai dai dakonsa aka ɗora wa jaki abin nan raƙumi. Raƙumi ne kinkimo masa ita. Ya kataduwa ala ba'ir. Hatta waje da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, har ya zo tadda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana zaune. Faƙala ce, ma haza ma'aka, me kake ɗauke da shi? Ba shi ma nan zance ne. Kala ce, rawiyatu khamrin adaitu halaka, ya ce tulun giya ne na kawo, ma'ana abin da na saba kawai. Shi daga ganinsa yake tambayar me haka kuma, ma'ana akwai wani sabon zance da baka sani ba. Da ya saba da ya kawo ya bar a shiga da ita, amma kuma yanzu wani abu ya sauka daban. Da haka zai ke ce masa, me haka nake gani? Ce tulun giya ce na kawo, ma'ana abin da na saba kawo wani. Shi yasa kuka ga sadda ni a wancan lokutan ban kaddara ma za ta kai mu ga waɗannan zantuka ba, domin ina ganin nauyinsu barin su kamar yafi a lokacin. Sai ne tarkizi kan maganar imani, saboda ni na san magana ba ta tsaya kansa ba. Shi kansa annabi ba adiyar bajinta da abokansa suke mai illa giya, sun rubuta a littafansu ga wuraren a duba. Bai daina karɓa hadiyar giya ba sai amul fati, ya rage wata 3 wa fati. Ko da yake ashe ba hajjatul wada'i ba ne. Eh, amul fati shekara 2 kenan wafati, amma dai shekara 61 kenan a abu ɗaya ke ana karɓar ta ana sha. Sai amul fati annabi daina karɓar hadiyar giya, abokansa suna kama hadiyar giya.
Shi yasa malaman da suke cewa imami ya sha giya, sha giya, ni na imanin da gaske karatu ne shigen na Kala Kato suke, su ba su san magana giyan nan. Dama na yawan faɗa muku, wai shi wa ya raini wannan ɗani, a hannun wa ya tashi? Shi bai da aboki, bai san kowa ba illa ma'aiki. Shi ne uwarsa, shi ne ubansa, shi ne abokinsa, shi ne sirikinsa, shi ne komai nasa. A dalilin liƙa mai shan giyar kenan, da in dai yana sha to kuwa dukkan mai hankali zai ce ga inda ya kai. Ai so muso mun hauka sun yi shawarwari ga shugaban kansa. Imami kuma sun ce ya sha giya, ya sha ta ba tambele a sallah, dan su ce to kai ba ma yakunu murabbi yakunu murabba, dan su nuna cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Dole ya zubi billah. Saboda haka malamai nake cewa duk masu hayaniyan nan za ku ga mafi yawa wanda suke taron akan al'amura ba su fahimci ba da farkon da aka nufa, na biyu kuma ba su bibi matsalar ba. Yanzu wanda ke ta faɗa ni shekara ta Imam Ali bin Abi Talib ya sha giya radiyallahu anhu, kaga hangen wannan mutum ya takaita mutuƙa, bincikensa kuma ya kuntata. Da kace ya sha giya, annabi kace ya sha. Su wanda suka rawaito kuma da wannan isnadin ya fi ƙarfi, wancan bai inganta ba. Waɗannan da na kawo muku a gunsu sai yayi ne. Har a Muslim akwai magana. Idan na fara gashi nan 1571. Magana biyu annabi hadiya giya ta bai daina karɓa sai a Amul Fati tana Muslim. Amma magana imam ya sha giya ya yi tambele a sallah babu ita a cikin sahihin isnadi. Ba ta sahihin isnadi. Hasali ma Hakim ya ce magana khawarij ce ma aslan. To dama khawarij ai su ne a ummul khaba'is na salafiyya. Khawarij ba? Wannan kire-kiren kawunan da datsa-datsa da ne su ne duka. Barbarar na jinsi biyu ce, bugatu da kuma waɗannan jama'ar Kuwaisirawa. Su suka haɗu suka yi salafiya. Na abin da ya shafi ƙalaƙatanci a cikin salafiya, Zulwaisira ne jagoransa. Abin da ya shafi zub da jini, Mu'awiya, da kisan kai na fili da na sunkuru da ba da guba. Duk mai ba da guba wallahi tutar Mu'awiya zai tashi. Saboda shi sunnata ba da guba, sunnan Mu'awiya ce. Shi ya sunnata ya kawo da abokan karawa musamman kan harkar mulki da shugabanci ta fuskar ba su guba a kashe Mu'awiya. To jama'a, yanzu kuna ganin karatun ko yana fitowa. Maganar giya da aka yi a gun biki duk saye-saye ne, suna haska abin da in kai tsayi nan za ka tafi. A to dama bikin annabi ma ashe da giya aka yi walima. Kaga ba laifi kai ma a naka kai walima da giya koyi ni da annabi. Sai da ma aka yi tatil tukun, kowa ya tatil. Ai in banda annabi suke hari a maganar, ya kamata a sa annabi a baka a gun. Mace kun fahimce ni. In banda annabi suke nufi da wannan magana ta cewa sai da aka bugu aka ɗaura aurensa, za su sa shi a baka a ce ban da shi. Rashin faɗarsa aka kuma gane da cewa kowa ya bugu a gun, kuma an tabbata musamman al'adar Balarabe ba za a ɗaura na aure annabi baya gun ba. To kenan shine mutum na farko da ya bugu. To in kana shakka wannan, ga wannan yanzu isnadin na koro ta abokan annabi da suka san kayansu. Haka magana take tuntace ko? In za su yi mai kyauta mafi tsada da burga su kawo mai giya. Yana waɗannan littafai da na kawo. Kuma akwai bahasi da nake son zan yi na zan taƙiƙin batun ɗaurin auren Nana Khadija ta hanyoyin da asira na faɗa muku ɗaurin aurenta. Wasu hanyoyin sun nuna da mahaifinta aka ɗaura, wannan kuma taƙiƙin yana nuna ma mahaifinta bai da rai aka ɗaura. To akwai buƙatar taƙiƙi. Ala ayyi hal dai, da ransa ba ransa, hadafin ƙirƙirar maganar shan giya shine ma'aikin Allah.
Ba kawai da suke nufi ba. Kaddar ma baka kawo ya sha ba, amma dai ka ji cewa aurensa na fari a kuke aka ɗaura shi. Wannan kuma abin da ke son su nuna ma shine ba magana wata tsarkin zurriya a wannan aure. Rigimar da yake nan, waɗannan da aka daddatse har yau kuma ba a bar su ba, an rubuta asali har auren kakarsu an masa zagon ƙasa, an tashi shi daga aiki, an bindige auren, an mai da shi aure na barikanci, aure na fajirci, na fasikanci, na giya. Saboda magana dai waɗannan matasa da ya bari, ya ce ga sunan, ga ƙur'ani, ga Allah, mu haɗu da ku a tafki. A kansu ake ta wannan nau'in wani kisa ne na ma'ana bayan na hissi da suka yi musu. Malamai suka ce ba kuma ijtihadi aka yi har aka kirkira hadisi ma yana Muslim, wanda duk aka yi mubaya'a wani ya tawaye ku kashe na biyu. Bayan kashe sai Allah Khawas, wannan magana ta yawo har a Facebook, in aka yi mubaya'a wani ya tawaye ku kashe shi. Har a Facebook an rubuta wannan bayan kashe Sayyidi Ali Khawas, to Annabi ya yi umarni wanda biyo wa khalifa tawaye a kashe shi. Ina ci to amma ko su waɗanda suka ƙirƙiri tatsuniyar a kashe wanda yi wa khalifa tawaye, ai sun jira an samu abin da za a kira tawayen. Shi yawa su ya yi tawaye, sai dai haƙura da ya da bin ƙarfi, ya zama ba ya koma gidan ubansa sai dare kullum. To wannan tawaye ne zai halatta kisa? Na ba zai halatta kisa. Wani ma'rifatu min aina mahabbi hadhihi riyahi yumkinu muraja'atu kitabi al-musannaf. Na da abin da zai da fito mana da karatun fili magana giyan nan, to ina son mai da mu wasu maraji'un za mu daɗa gane magana giyan nan, me suke nufi, me ya kawo ta, me ma'anarta. In mun koma Musannaf na Ibn Abi Shaiba, muka duba juz'i na 11 shafi na 94, ko Musnad na Ahmad dan Hanbali, mu duba hadisi na 22941, ko Tarihu Dimashq na Ibn Asakir juz'i na 27 shafi na 126, ya kawo shi cikin da isnadai guda biyu sahihai a cikin Tarihu Dimashq. Haka Tarihu Abu Zur'atar Razi, Tarihu Abi Zur'ata Arrazi, juz'i na 2 shafi na 677. Wal lafzu li Ahmad, isnadin da nan kawo da lafazin na Ahmad dan Hanbali. Kala ya ce haddathana Zaid ibn al-Hubab, haddathani Husayn, haddathana Abd ibn Buraida qala dakhaltu ana wa abi. Abd ibn Buraida ko Abdullah ibn Buraida ya ce dakhaltu ana wa abi ala Muawiya, da ni da babana mun shiga gun Muawiya, shine Buraida ibn al-Husayb al-Aslam, baban shi Abdullah. Fa ajlasana ala al-furushi, sai ya zaunar da mu akan shimfiɗu. Summa utina bi ta'ami, aka zo mana da abinci, fa akalna, muka ci. Summa utina bi sharabi, sai aka zo mana da giya. Fa shariba Muawiyatu, Muawiya ya sha. Summa nawala abi, sai miƙo babana, shine Buraida ibn al-Husayb. Summa qala, sai shi baban Abdullahi kenan, Buraida ibn al-Husayb, sai ya ce da Muawiya, qala, ya ce ma sharibtuhu منذ harramahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun daga ran da Annabi ya haramta shan giya ban kuma shan ta ba. Kuma kala Muawiya, sai Muawiya ce kuntu ajmala shababi Quraish wa ajwada thagran, ajwadahu thagran, wa ma shay'un kuntu ajidu lahu ladzatan wa ana shabun min al-labani aw insanin hasan al-hadith yuhaddithuni. To a gaskiyar magana, wannan amsar da suka ce ya ba wa Buraida ibn al-Husayb tana nuna akwai ƙunshi. Kwata-kwata maganar da Buraida ya yi wa Muawiya daban, Amsar da Mu'awiya ba daban wanda yake nuna akwai wani abu da suka yi. Akwai wata magana da ya aka musanya ta dan babu kama tsakanin magana. Buraida ya ce mai an ga abinci sun ci, ya kawo abin sha, ya ce tun da annabi ya haramta, kaga abin sha ma an tsaya ai. Mun gane giya ne ta kan cewa annabi ya haramta, kenan giya ce. An kawo abin sha, sai babana ya ce mai tun da annabi ya haramta shan ta ban kuma sha ba. Me kenan? To kuma tun da muka gane giya ce, ba su faɗi giya ba, sai suka ce sharab. To da ya faɗa masa haka, sai kuma wai sai shi ma wai sai ce kuntu ajmala shababi Quraish, na kasance mafi kyan matasan Quraish, wa ajwadahu sadaran, na fi su kyan haƙora, wa ma shay'un kuntu ajid lahu ladzatan wa ana shabun, ba wani abu da nake jin daɗin sa ina matashi min allaban irin nono, aw insanin hadisi hadisi wa hadisuni, ko mutum mai iya magana yi min hira, in samu gwanin zance zo ta zuba hira. Biyun nan ba abin da nake jin daɗin sa irin su, ko nono ko hira. To jama'a, ku auna zancen nan, me ya haɗa wannan da wancan? An kawo abin sha, ci tun da annabi ya haramta shan wannan abu ba kuma sha ba. Sai ka ce na fi dukkan matasan Quraishu kyau, na fi su kyan haƙora, ba wani abu da nake jin daɗin sa irin nono ko gwanin hira ya mun hira. Me ya haɗa wannan da wancan? Akwai bunya, akwai magana da suka sauya ta Allah. Akwai abin da ya faɗa, tunda dai an gaya mai annabi ya haramta shi, kuma gashi yana shan abinsa. Mu kuma mun san irin yadda yake ba da amsarsa, baya ƙara, kai tsaye yake fitowa ya mayar. Annabi ya ce za a kashe, amma gashi mun kashe shi, mun shiga uku, mun lalace. Ce kun dai shiga uku da ka kashe, amma da sai an kashe sai ne. Haka haka yake ba da amsarsa. Akan maganar ribar misli da suke da Abu Darda, annabi ya hana, ya ce ni kuma na halatta. Haka kai yana Muslim. Duk wannan ihun da ake a ladabi a ladabi, shi ne taɓa ladabin ba. Ni ko na san tsakanin wanda ni in an caje da rashin ladabi gare shi, shi ko za a caje shi da rashin ladabi ga shugaban halitta. Shi ba a wajabta min mai ladabi ba, kowa bai da wani laifi. Abu ne mai kyau zai zama in ba laifi, in bai da laifi da zai hana a mai ladabi, abu ne mai kyau yi masa, rashin yi masa zai zama saɓanin ladabi daidai da yadda abin ya faru. Amma ladabi ga annabi farilla ce akan duk wanda ba Allah ba. To yanzu nan Allah, mutumin da shi kullum ya tsageranci ga annabi, shi kake ban tsoro, ni kuma kana cewa neman tsageranci, neman tsageranci. Duk tudun da ya ban bai kai tudun da annabi ba shi ba. Haza bi haza. Balantana mu ba ma maganar ba mu iya ta bar shi kunya ga kowa ba, balle ga wasu da suka wuce. Mu ne abin da muke faɗa, a dawo da mutane kan gaskiyar magana. Kamar irin wannan, an kawo giya, ya ci abinci, ya kawo ƴan uwansa akwai giya su sha, sun isha, ya sha a barsa fasha riba ma ya ga sha abinci. Ga wuraren da na kawo muku kuma hadisi nan sun kasa sokarsa su arna'udin su waye, sai dai wa rainin hankali, amma isnadi bai taɓu ba, bai taɓu ba gonsu. Shi ma kansa na wuce ya isnadun kauye. Shu'aibu Ahmad Shakir cewa hadisun sahihu kawai. Me ya yi a cikin lamba ta 22,837? Bai iya taɓa isnadi ba, sai ce isnaduhu sahihun, isnadin sa ingantacce ne, wa huwa laysa bi hadisin, amma ba hadisi ba ne, walakinahu hiwarun baina sahaba, kawai tattaunawa ce tsakanin sahabbai. Walaysa ala khamr, kuma ba akan giya ake magana ba. Fala ya tarifu isnadi fi hurmatiha, mutum biyu ba su saɓani kan haramcinta. Wa inna ma huwa an-naqi wa an-nabidu li'anna as-sahabata mukhtalifuna fi. Magana ake kan tsimi ko zoɓa rodo, imma dai zoɓa rodo ko tsimi, ko dai zoɓa rodo ko tsimi. Eh, domin sahabbai sun saba kan waɗannan irin ta ce za ka shi wannan baya sha, wannan ko yana sha, zoɓa rodo ne ko tsimi. Haka iya abin da Ahmad Shakir ya faɗa ke. Abin mamaki, shi da bakinsa aka ce masa wani abu haram ya kamata ya ci ai zoɓa rodo ne, ni abuna ba haram ba. Amma fa kun ga ya yarda haramun ne dan bai mutu kan zancen ba. Sai ba shekara 1400 Ahmad Shakir ya gane Ba giya ba ce, zoɓo ne. 1400 da yin abu a ba jama'a. To kuma irin wannan mu shi ne abin da muka ce ba za mu yi ba, ba za a yi da mu. Irin wannan ƙarerai, irin wannan rainin hankali, ba za mu yi ba, za a yi da mu. Faɗa mutane da waƙi ya faru, wanda za a nema gafara nema mai wanda, amma lallai abin da yake na kuskure a tabbatar kuskure ne, don kar a dinga mai da kafa, raba kafa a tsallaka. Wa kana Ahmad Shakir lam yakif ala qisasi ma dara bainahu wa bain Abi Zarr fi sha'ani rawiyati al-khamr allati tuba'u fi suqi fa baqara. Maganar Muawiya da giya, kamar Shakir, Ahmad Shakir da kunya a ce wannan hadisin kaɗai sani yadda yake wannan zancen. Ikayo na nan saboda ba lokaci na tsallake, amma rigimar su da Abu Darda'i kan giya sananniya ce. Rigimar su da Abu Zar Gifari kan giya, ba ma shi bai sha, sa ake ana yana da kamfanin dawa ta ana sayarwa, ana kai ta kasuwa ana sayar masa da ita. Yadda yake da masana'antar gumaka da ake yin su na gwal, ake yin su na zabarjad da lu'ulu, ana kai manyan sarakunan Turai masu bautar gumaka da Hindu da Sindu ake kai ana siyar masa da su. Wannan yana cikin littattafai. Wannan yana cikin littattafai. Haka ba wani bakon abu ne yana cewa ba yi magana giya ba ce, magana zoɓo ne ko tsimi ne. Abdurrahman ibn Sahal Ansari, kamar da Ibn Asakir ya kawo, yana da mashahuriyar waƙiya shi da Mu'awiya kan fasa rawayar khamr da ya tuba'u lahu fi suqi, wadda aka tafi za a kai ta kasuwa. Kenan littattafai sun inganta waƙi'o'i da sahabbai daban-daban uku. Akwai Abdurrahman ibn Sahal, akwai Abu Darda, akwai Abu Zar. Kowanne ya fasa tulunan giya na Mu'awiya za a kai kasuwa. To irin wanda ce mu ba a yi. In za a yi ƙarya a juya zance a faɗi yadda yake kawai. Amma wannan ƙarerayin su zama su ne musulunci, wal iyazu billah. Jama'a. To abin da nake cewa bayan yanzu na yi wannan taƙiƙi game da giya a ɗaurin auren uwar mumine, na fito muku da karatun yanzu kun gane akwai wasu manyan da ake son ku ce musu radiyallahu anhu da su ba su daina shan giya ba har mutuwarsu. Ga wuraren. To ba su ga su tsaya nan ba, kullum dai waye marainin wayansu shine annabi. Sai su ga a ne a faɗaɗa abin har kansa don a kare waɗannan. A shi ma annabin ita ake kai mai har sai a hajjin ban kwana daina karɓa. A to za ka ga sauƙin abu. Ali bin Abi Talib ma yana sha har yana tabbili a sallah, to za ka ga sauƙi. Ɗaurin auren Khadija radiyallahu anha ma giyar aka sha aka ɗaura. Kaga batar da ya bata ya ma. To dalili ke waɗannan mashayan su suka sa aka yi wancan ƙirƙire-ƙirƙiren. Dama kullum magana da nake, wannan duk hadisan da kuke ji, kowane hadisin an bi shi za ka ga alaƙa da su. Akwai wata razila su da suke son su ɓoye, sai suka sa a cikin rigar annabi. Riba biyu, su su ɓoye shi su ɓata sunansa. Dana babbakar giwa ba a jin ƙaurin kiyashi. Yadda ake nasabta giya ga ma'aiki, kama tsaya wani tuna wani mutum, to kun ji dalili. Sai ka daina maganar shugaban su wani, sarki wani, ya lalata tabbata gare shi, annabin ma ake magana. Allah ka sauwaka. Da haka ya jama'a, a maganar fara wahayi wadda akan ta muke, bad'ul wahayi. Akwai al'amura da dole mu tauna su kan maganar bad'ul wahayi. Qadaya waɗanda suke da ta'allake da bad'ul wahayi wa ma kana aula bil adas zatil alaqati bin nabi, da waƙi'o'in da aka nasabta wa ma'aiki a cikin lamarin fara wahayi. Munzu nash'ati ula, kai ma tun kafin fara wahayi suka ɗauko wannan zirbi, wanda akwai buƙatar a yi hallinsa, a yi fakki don mu samu haƙiƙar ƙadiyyar bad'ul wahayi da yadda saukar wahayi take ga ma'aiki, da yadda istimrarin saukar wahayi ya ci gaba da ga ma'aiki har zuwa kammala saukar wahayi. Duk wanda yake son ya fahimci Ƙur'ani, ya san girman Ƙur'ani, ya kamata ya san haƙiƙar wahayi, ta ya Ƙur'ani ya sauka.
Shi yasa na ce muku akwai kaza da dole mu san su kafin mu shiga tafsiri. Sayyidina Sheikh Abdullahi Alwazir ya ɗauka daga tarawa, ma'ana Qur'ani, tattara Qur'ani. Yanzu mun yi rabon za mu faro daga saukarsa, wacce mun fara majalisi wajen na uku ne muke akan maganar saukar wahayi. Fa تحقق لديه أن تلك المرويات لديها أهداف هدامة وضعت لأجلها. Karatuttukan da za mu da wanda muka fara za su fito mana da cewa ita ma matsalar saukar wahayi, jama'a, akwai wasu al'amura da aka ƙunshi a ƙarƙashinta don rusa musulunci. Ƙwarai kuwa. ولو لم يكن لمعرفة بطلانها إلا مخالفتها صريح آيات القرآن لكفى في تحقيق ذلك. A cikin waɗannan kisoshi da za mu kawo, da wanda muka kawo, da wanda za a kawo nan gaba game da saukar wahayi, jama'a, ko babu komai illa dukkan kisasun da suka kawo daga gurɓatattun kisoshi ƙagaggu na ƙarya, abin sha'awar shi ne ƙur'ani duk ya raddin su dukkan. Ba ƙaryar da suka yi face sai kaga ƙur'ani ya ƙaryata ta. Babu bin yadda suka sai ka ƙur'ani ya tona ta. Illa abin takaicin suka ba wa janibin rijalu sai tasirin da har ya fi ƙur'ani. Irin su Albani za ka ji suna ce maka, na'am, za a iya shafi ƙur'ani da sunna, za a shafi ƙur'ani da hadisi. Ka ce da duk wanda ya faɗi wannan ƙaryarsa ta sha ƙarya. Da farko ma hadisi bai isa ba, ba zai saba ne, bai isa ba ya saba. Hadisi bai ma isa ba ya saba da ƙur'ani. Domin abin ba wai a zuba suke haka, za a ce ƙur'ani, sunna, ijma'i, kaza kaza. Ku sani, ƙur'ani kaɗai shine asali. Waɗannan mataki na biyu sunna wakiltar ƙur'ani take. In ƙur'ani ya nasanta abu, shi ma annabi aiki kawai zai da shi, sai dai ba gane bai ƙara bayani. In za a sauya ƙur'ani, da ƙur'ani ake sauya ƙur'ani. Ba wata aya ɗaya da hadisi ya sauya ta. Ina ƙalubalantar duk ahlus sunna a faɗan aya ɗaya da hadisi ya sauya ta, na da da na yanzu, mutanen su da aljanu. Haka wannan tatsuniyar ta Albani ta biyo bayan umawiyancin da suka ɗaɗɗaki dafinsa. Wannan tatsuniyoyin su ne sunna da suke nufi za ta shafa Ƙur'ani. Hadisi ya ma isa ya saba da Ƙur'ani? In ya saba ma ba hadisi ba ne asalan. Ya kamata a san wannan. Sannan fafi ala sabilil misal, zan koro muku irin waɗannan hikayoyi da tatsuniyoyi da suka zuba rututu cikin matsalar a talakin wahayi na manzo Allah. Kuma wai bana ga muku ba ma na annabtar ba, tun fara mu'amalar ma'aiki da halittun da ba na 'yan adam ba, gun ƙoƙarin tajhizinsa a matsayin annabi, tun daga nan suka ɗauko sharruka iri-iri. Wallahi al'azim, in ban da mu'jiza irin abubuwan da suka rubuta a littattafai, da tintin an ƙaurace wannan addini, an guje shi. Ala sabilil misal, bisa sabon misali, rawu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana hadafa sahlan lishaitan munzu wiladati. Ba wancan karatun da muka yi a rayuwar mutuwa ba, na cewa yana da shaitan mai gudu a jininsa, yana da ba, a'a, shi annabi ma farkon wanda ya fara ma tararsa ungozomansa shaitan. Haka suka rubuta a littattafan hadisi. Annabi alaihi shaitan shi ya ungozoma na annabi, shaitan shi ya ungozoma. Na ya su taba kan shaitan min da'ani fi khasirati da ana asar fi qalbi nuqtatan sauda. Wannan hadisi za ku ji ana karanta kuke faɗarsa a wajen maulidai, inda kun san asalin wannan ya rushe musulunci. An zo an tsaga kirjinsa, an fitar da gudan jini, an ce wannan rabon shaitan ne. Allahu Akbar. Ta karanta shara cikin baituka manyan malamanmu, jazakumullahu khairan wa rahimahumullahu ta'ala wa afallahu anna wa anhu, su ma yana ta karanta.
An cire masa gudan jini baki, an sa ruwa na karkara da raba mai sanyi, an cika ta da imani da hikima, an ɗinki. Ta za mu yi muku karatu kan wannan matsala. Wannan matsala take ta magana cire gudan jini na shaidan a zuciyar annabi, sharrin su Muawiya da ya nisa ya tafi, har masoyan na annabi na sosai suke ruwaitarsa a zuwan suna ganin daraja ce. Za mu karatu a kai. Zalla shaitanu yu'assiru alaihi min khilaliha al'amru alladhi istad'a ila ikhda'ihi li amaliyatin jirahiyya khamsa maratin li ikhraj tilka al-alaqati ash-shaytaniyya.